Wa min tajil urus wa yarhamullahu Sunun. Suhunun, Allah ya ji kansa, yana cewa: ya laita sheri in halal maniyatu bi man zallazi ya ta'ada ba da hakutubi. Shi Suhunun yana da littafi ne, yana cewa ƙwayo waƙa na yanzu idan mutuwa ya sauka gare ni, wa zai kwashi littafi na bayan mutuwa? Abin da nake tsoro littafi. Duk malami abin da yake tsoro ba kayan ɗakinsa ba, littafin ɗakinsa yake tsoro, ina zai fada, a hannun wa zai fada? Hal hunna a'ilatun ba'di ila juhala? Shin wannan littafin da na tara zai koma bayana zuwa wurin jahilai ne, jahilan da la ya'tanuna bi masnunin, ba su damu da sunna ba, wala adabi, ba su damu da ilimi ba? Am ko kuwa ina zai koma ga mutum muhtadin, mai shiriya, la yabtagi badalan, wanda bai neman busaya biha da ita, walau kana mil al min zahabi, ko da wannan mutumin zai ce ko da za a cika mashi duniya da zinari ba zai yadda ba, ya fi son wannan littafin ne. To ina bakin ciki, saboda haka duk malami yana bakin ciki. Ga wani baitoci nan za mu zo nan gaba na Ibn al-Arabi. Wallahi daral alamat, babban malami Shehu Muhammad Fal Albaba Al'alawi Attijani radiyallahu anhu, Allah ya da shi, yana cewa: izal fata mata an urfin wa an kutubin wa kana za waladin falyahfaz al kutuba, illa atil kutubu fal ma'ruf yatba'uha, wa laysa za waladan wa laysa za ka'aba. فالمال إرث بحكم الشرع يعصبه، وفي الحقيقة إن تنظر فلا عقبا. وإن هذا والابن إن هذا ما قد كان هائذه من المعالي أبوه حقق النسب. Wannan yana yi ne da malamai da 'ya'yansu, da malamai da 'ya'yansu. Ya ce izal fata mata, idan malami ya mutu, fata anan yana nufin malami, an urfin, ya bar aikin alkhairi, wa an kutubin, ya bar littafai, wa kana za waladin, yana kuma da ɗa, to fal ya hafazul kutuba, ɗan nan ya kare littafin, ya kare littafi. Ma'anan kare littafi, kar ya bari ya dinga ɗaukan ɗaya ana sayarwa a kasuwa, a ɗauki wannan mujalladi a sayar a kasuwa, a ɗauki wannan mujalladi. Da ya sani zai bari a kai? To in dai ɗan malami yana da ɗa, ya yi ƙoƙari ya koya ma ɗan abin da zai kare littafin, shine alkhairin gidansa, shine albarkan gidansa. Illa atil kutubu, in koye da littafin ya tozarta, fal ma'ruf, duk aikin alkhairi ya taba uha zai bi ta. Abin mamaki, in ka duba malaman da, kana duba littafan, za ga wani lakani a ciki an rubuta maka guda ɗaya, ya ishe ka rayuwa a duniya. To baka sani ba, ka ɗauka ka je wajen mai sai da littafi a baka na tuwo, gobe ka sai da wannan, jibi ka sai da wannan, jibi ka sai da wannan, alkhairi ya ƙare kwata kwata. Illa atil kutubu, in littafan nan suka tozarta aka ce an sai da su, fal ma'rufu, dukkan alheri ya kamata ya taɓa zai raka littafin ya bi. To idan aka zama haka, walaisa za waladan, wannan bai zama dan uban shi ba. In ka nana dan malam, abu ya lalace. Karka yadda a ce maka dan malam, ce maka malam din ne. In an ce maka dan malam, to abin da yake biyo baya yawanci bai da kyau. Ko duk inda an ji an ce dan malam, to abin da Hausawa suke faɗa, ya ƙi halin malam. Ko amma ce maka malam, yawwa, alhamdulillah, malam, ai malam dan malam, yawwa, ba dan malam ba. To wannan dan idan ya yadda walaysa za waladan, wannan ba dan ubansa bane, walaysa zaka ba, baban kuma bai haifu ba, bai haifi ba. Sai ce ya kawo maka wani hikima: falmalu, kaga kuɗi, irshun, gado ne, bi hukumin shari'a, hukuncin shari'a, ya asibu, wuɗa zai yi asibincinsa, ko ka so ɗanka ko baka so ba, shari'a ya bashi abin da ka bari ka tara, a ba wani kaza, in ji Allah, ba in ji ka ba, a ba matanka rubu'i ko sumuni, a ba 'ya'yanka mata kaza, a ba wani kaza, hukumin shar'i ne, ba naka ba ne. To amma ina tambaya, wa fil haqiqati in tazur, kai nazari, wa ka taba gani ya azurta da kuɗin gado? Wani gado ya ci har ya azurta? In ka ga mai gado ya azurta da kuɗin gado, dama yana da shi.
Uban ya ɗora shi akan layi ya samu, sai kuɗin gadon ya ƙarfafe shi. Amma idan ba haka ba, to fala ba. Oh, kana da ya ƙara wannan zai ce a sai da wancan kangon yin buƙata, a sai da wancan, har a waye gari ba ko kwabo. Ga mutum a ce ya mutu ya bar gida 1000, sai a waye gari ɗaya gaji gida 10, wani 20, sai ka waye gari ga ba komai. Shi ne ce wa fil haqiqati in tanzur fala aqiba, baya da aqiba, baya ƙarshe mai kyau. Wani Ibnu, amma da in ka haza ma karkana ha'izahu abuhu, idan ya je ya tattara ya tara abin da babansa ya tara, ya nemo ɗaukaka minal ma'ali, kayan ɗaukaka shine ilimi, ladabi, hankali, biyayya. Ai abin da ubansa ya samu ɗaukaka kenan ko. To idan ya samu wannan haƙaƙan nasa ba, ya tabbatar da dangantakan shi da ubansa. In ba haka ba kuwa sai zama ɗan malam. Qali Muhammad ibn Abdullah ibn Mustafa al-Alawi ya ce: fa iza aradta fa idrakul mashikhati duna fi'lin min af'al al-mashyukh min al-awifi وليس مثل إرث المال حكما يفيل بالأنسباء على الشخوص، على ذا يا بني الأشياء غرا حلبت وما يميني بالغموس. Yana magana ne da masu danganta kansu ga malamai ko 'ya'ya ko yaran malamai. Ya ce ina maku nasiha, riskan shehantaka ko kuma daraja irin na ilimi, duna fi'ilin, ba tare da aikin ilimin ba, ba tare da aiki min af'ali shuyuhi, na ayyukan shehanan ba, kai min al'awisi, yana daga mawuyacin al'amari. Walaysa misla irsil mali, shi fa ilimi ba irin gadon kuɗi ba ne. Hukumar na hukunci, in ka samu kuɗin gado sai ka face face yanzu, ka sa riguna, ka shiga motoci, kai menene, a bashi kwana kaɗan ya ƙare. Ne fili bilansi bayi, shi ai kuɗin nan yana zuwa gare ka da rabo ne. Allah ya ba wani kaza, Allah wa ala shukhusi ala za. Akan wannan ina maku gargaɗi, ya banil ashiyahi urran, ya ƴaƴan shehanai duka, ba rage kowa ba. Halabtu, na rantse, billahi allazi la ilaha illa huwa, wa ma yamini, rantsuwa na bil gamus, gamus wannan shine rantsuwan ɗaukan zunubi, ba ɗauki zunubi ba. Wallahi a nemi ilimi sannan za a riski matsayin uba. Ya ce wa ta'allumu fi sigari, neman sani halin karanta, yaro yana ƙarami, kan na kashi fil hajari, kamar zane ne a cikin dutse. Duk abin da yaro ya sani bai gogewa. Amma bayan ka girma, hayaniya ya shiga cikin zuciyanka, ina ai shi zuciyan gaba ɗaya kamar ƙwarya ne sabo, sabon ƙwarya, abin da ka fara zuba masa shi zai shiga. Idan ka fara zuba burkutu, shi zai nutse a ciki. In ka zuba nono kuma fa, shi zai dafe da shi. To saboda haka ilmantar da ƙaramin yaro kamar zane ne a cikin dutse. Duk abin da ka koya a cikin ƙuruciya, to daga baya ba za ka ji wuyansa ba. Amma sai ka girma ka ce za ka nemi ilimi, ayya, lokaci ya wuce, ka yi aure, yaya, mata, me hayaniya dai duka da sauransu. Ka girma kana tunanin kaza, kana tunanin ka. Lokacin yaro shi bai da tunanin komai, abin da aka fara zuba mara a zuciyar shi ne tunaninsa. Amma ko da aka ce maka neman sani a karanta kamar zane ne a cikin dutse, wa zalika la yunafi ta'alluma, bai kore cewa ka nemi sani don ka zama babba ba. Kabiran wala mai alamin ilma, bai san ilimi ba. An tambayi Imam Malik rahimahullah, mata ya qabahu ta'allum, yaushe ne mutum zai kai a ce bai dace ya nemi ilimi ba, yana da muni a wannan? Akwai shekarun da ya kai a ce bai kamata wane je makaranta ba, ya yi muni a ce ya je makaranta. Misali a ce mutum da gemu buzu buzu, ya tsufa, yana tafiya da ƙar a gan shi da ahalari, yana da muni. Sai Imam Malik ce ba zan ba ku amsa ba. Mata ya hasunan jalo, wani lokaci ne jahilci yake da kyau? In dai ba lokacin da jahilci yake da kyau, to ba lokacin da neman sani zai muni.